Mun je ɗaya daga cikin asibitocin nan shekarun da suka gabata, duk wannan with experience ina gaya muku, daga nan masallacin muke tashi muna fita. Lokacin muna shiga asibitocin nan, muka tarar da wani, aka ce mana ya zama Kirista a asibiti daga cikin asibitocin nan. Yan uwa suke ta fushi ana faɗa, na ce a ku dakata. Muka zo muna tambayar sa, ya ce malam, tun da na zo a kwantar da ni yau shekara na sama da 3, ubana ya gudu ya tafi ya bani, dan uwana ya gudu ya tafi ya bani, duk unguwar mu na ki warkewa, na kasa warkewa. Sun zo suna zagayawa, sun ce za mu warkar da kai saboda Yesu Almasihu, za ka zama Kirista? Ya ce ya yadda. Suka zo suka ɗauki nauyin maganinsa, suka sa aka yi masa aiki ya warke, suka biya kuɗin gadonsa, suka ce za su canja mai gari. Ana ƙoƙarin za a tafi da shi ɗin kenan, an gama mai komai, ya haƙura ya bar iyayensa. A garin nan aka yi a ɗaya daga cikin asibitocin nan, ni na ga mutumin kuma mun tattauna da shi. Duk yau idan ka je gidajen kurkukunmu, in ka ga teburi da benci da ake zama, sai ga church kaza, church kaza. Ina ƙungiyoyin musulmin? Where are you? Taburma, akwai kurkukun da muka je, taburma ta sallah, billahi azim wata coci ne ta kawo masallacin na cikin kurkuku. Taburmai da suke kwanciya a gidan kurkuku, taburmai, billahi azim za ga an rubuta sunan coci. Borehole borehole da tanki tanki, ku je ku duba yau ko gobe a gidajen kurkukunmu na nan Kano nake magana, banda wasu sauran jihohi, za ku ga katon tanki sai a sa church kaza. Na gaya muku aiki suke yi. Bencin da ɗan kurkuku zai zauna sunan coci ne a jiki. Kujeru farare irin na zama na shakata nan su suke siya su je su kai musu. Asibitoci za ga sun je sun kai kaza, suna kai katifu, suna kai gadaje, suna kai kaza. Mu muna ina? Me muka shirya? Me za mu yi?